Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka na Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, muna roƙon ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, kuma ka yi like akan wannan bidiyo. Mun gode. Dangane da maganar waɗanda suka nemi tallafin NIRSAL, wato bashin da babu kuɗin ruwa a cikinsa, kamar dai yadda kuka sani, wannan bashi dai bashi ne da za a bayar da kaya. Shi ya sa ma a lokacin cikewa aka ba da wurin da kowane mai nema zai sanya abubuwan da yake buƙata, domin kaya za a bada ba kuɗi ba. To a yanzu dai haka, alhamdulillah, kaya sun fara isa wurin masu cin gajiyar shirin non interest, wato bashin da babu ruwa a cikinsa, wanda babu ruwa, wanda gwamnatin tarayya ke bayarwa a ƙarƙashin jagorancin Babban Bankin Najeriya CBN ta hannun bankin NIRSAL Microfinance Bank, wanda ake cike kimanin kayayyaki na 500,000 wanda ake bada, wanda yayin da ka je karɓan accept letter za ka amince, sannan kuma za ka yadda kan cewa za ka karɓi wannan bashi. Baya da haka kuma za a baka lambar wanda aka wakilta domin su baka wannan kayan da ka nema. Sai dai kuma abin da yake faruwa ga wasu vendors ɗin da aka wakilta, ba sa ba da kayan da aka nema, wasu kuma suna bada amma kuma suna ɗaukan wani percent a ciki, bayan kuma abin da ka nema kuma bashi aka baka, ba wai kyauta ba. Tuni dai aka ci gaba da raba waɗannan kayayyakin, yayin da wasu ake ba su kayayyakin da suka nema, wasu kuma ake sauya musu da wasu abin wanda ba ma shi suka nema ba. To maganar gaskiya, wannan abin akwai matsala dai zan iya cewa, kasancewar dukkanin abin da mutum ya cike shi ya kamata a ce an bashi, kasancewar mutum ya cike abubuwan da yake da ƙwarewa a kai, wanda in sana'a ne zai yi, in ma amfani ne zai yi amfani da shi, sai kuma a zo a baka kayan da baka da buƙata. Misali, ka cike harkar noma, sai kuma kaga an zo an baka injin casan shinkafa da dai wani abubuwan wanda ba kai ne kake da buƙatansa ba, wanda idan ma amfani aka yi da shi baka da ƙwarewa a kai ko kuma baka ma iya ba. Ƙarshe dai ta kama dole sai ka sayar da shi, kuma yayin da ka je sayar da shi ba za ka sayar da shi akan yanda aka baka ba. Sannan kuma wasu vendors ɗin da aka wakilta suna zaluntar mutane yayin da suke ba da kaya na fiye da abin da aka ambata. Wato yanzu misali kamar inji na kamar niƙan shinkafa ko wani abin, misali sai a kasuwa zai kasance kamar 200,000, to idan sun tashi za su baka shi a 200,000 da kamar 50. Wasu suna da wannan matsalar ga wasu vendors ɗin, amma kuma wasu garuruwan lafiya ƙalau ake gabatar da hakan, domin dukkan abin da ka cike shi za a baka. Baya da haka kuma wasu suna wani zalunci wanda suna haɗe da 'yan kasuwa, wanda yayin da ka cike abubuwa, idan ka je aka baka abubuwan da baka buƙata, a take a wajen za su nema ka siyar musu, kuma idan ka tashi siyar musu ba su siya akan yanda suka baka shi ba. A taƙaice dai dole sai ka faɗi. To wannan abin sai dai mu ce Allah Ubangiji ya kiyaye. Ga waɗanda kuma ba su samu saƙon ba har yanzu, to su ma su zauna cikin shiri, domin kowane lokaci za a iya turo musu saƙon. Sai kuma waɗanda aka turo musu saƙon inda za su je su karɓi kayayyakin ga vendors ɗinsu, wato misali kana sai ga an kai ka can wani jihar wanda ba ma haɗi da naka. To waɗannan wanda suka samu wannan ana turo musu saƙo. Misali kana nan Jigawa, sai ga an tura inda za ka je karɓi kayan yana Lagos. Kun ga tafiyar tana da mugun nisa. So idan irin haka ya kasance da kai, ba ma iya Jigawa ba, wasu garuruwan akan yi musu haka, sai kuma a baka lambar wanda yake can Lagos. To idan irin wannan matsala ya faru da kai, suna turo da saƙo ko kuma suna kiran ka a waya. Sun kira ka a waya sai ce maka za su turo maka saƙo na invoice a email ɗinka. To saƙon yana zuwa ne a matsayin za a turo maka wata letter, invoice kenan, sai ka buɗe ta. Bayan ka buɗe, za ka ga bayani a ciki da bayananka da komai wanda zai buƙaci ka yi signing. Idan kuma ka yi signing daga nan, ka yi signing akan ka karɓa kayan. Idan ka yi signing daga nan sai ka tura masa. To daga nan kuma za ka cike sa account number ka, ya sako maka da kuɗin. Wasu suna hakan. Wasu kuma idan aka turo musu ba sa accept na wannan letter, saboda kasancewar a jikin letter ko invoice ɗin zan ce an rubuta kan cewa ka amince ka karɓi wannan kayan, sai ka amince. To matsalar shine anan baka karɓi kaya ba kuma ka amince, zalunci zai iya shigowa ciki. Idan aka turo maka wannan invoice ɗin, to sai ka je ka, idan aka turo maka wannan invoice ɗin ba tare da ka a jikinta an rubuta ka amince ka yi sign akan ka karɓi kaya, zai ce ma idan ka yi signing daga baya zai a turo ma kuɗi. To wasu za su iya zaluntar mutane, yasa abin yake da rikitarwa. Za a turo ma ka amince, sai ka amince kuma kuɗi bai zo ba. A wajen NIRSAL ka karɓi kuɗi tunda an turo ma letter ka yi accept. To kawai shawara ga waɗanda aka musu wannan shine su je bankin NIRSAL mafi kusa da su domin su musu bayani. Idan sun je, su kuma da kansu za su kira vendors ɗin da ya faɗi hakan, sai su ji garanti. Kada ka yi gaggawar yin accept idan baka ji wani wanda ya accept na wannan invoice ɗin ba, ya cike kuma aka turo masa kuɗin ko aka turo masa kayan. A yanda suke faɗan haka suke cewa ka yi accept za a turo maka da kuɗin, saboda kaya ya yi nisa daga Lagos zuwa nan, zuwa inda kake, maybe da nisa tsakaninku. To kai tsaye kawai ka tafi ofishin NIRSAL mafi kusa da kai, sai ka musu bayani akan abin da ya faru.
Idan ka musu bayani, to za su karɓi lambar su kira shi su ji inda abin yake, za a samu maslaha insha Allah. To ƙarshen wannan bayani kenan, da fatan an fahimta. Ana gode Allah.